Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne kashi na 41. Duk da idona baya gani amma ban ji zafin haka ba, duk da ina jin hawaye na zuba a fuskata. A yanzu wallahi ba wai ina zubar da shi ba ne a kan kaina. A'a, kawai ina tuna yadda Zura take ji ne. Allah sarki Zura, ina fatan Ubangiji ya kare min Zura a duk inda take. Allah ya sa kar ta mutu da ciwon makanta. Ina fatan Rabbil Izzati da ya kare ta, ya tsare ta, ya kuma kiyaye ta, ya kuma ba ta tsayin rai da rayuwa, ya sa ta gujewa su Kawu Tajo kenan har abada. Ina kuma roƙon Ubangiji da ya sa mu gana da ita cikin aminci ko da a Darussalam ne. Makanta abu ne mai matuƙar ciwo. Ubangiji ya yi wa bayin da ka jarabta da makanta yayewa bayin da ka jarabta da makanta tukuici da gidan Aljannatul Firdausi, ciki har da ni da na riska a daren jiya. Sanin bani da inda zan iya tafiya ya sa ni kwance a ƙasar wajen da nake ina jin hawaye sirara na zuba a fuskata don tunawa da Zura ya jefa ni cikin tsananin kewa, don ita kaɗai na ba kaina damar tunawa, don ko SP da na kasa ba wa kaina damar tunawa da halin da na bar shi a ciki, wanda nake da tabbacin Kawu Taju ba zai taɓa barin shi ba ko da gangan. Sai dai kuma ban ji a jikina zan iya zubarwa da ASP hawaye ba, don na yarda da Allah 100%. Na yarda akan Ubangiji bai taɓa barin irin su sun wulaƙanta ba a duniya da lahira. Tunawa da iyayena biyu ya sa ni tashin dole na zauna a wajen. Kaina na ɗaga sama ina jin yadda hawaye ke sake wanke fuskata. Hannu na ɗaga sama ina yi wa Ubangiji Aishatul Humaira kirari akan ya ji ƙan iyayena ya haɗa ni da su a cikin Aljannatul Firdausi. Na daɗe a wajen a zaune ina kuka ƙunci har sai da na fara jin zafin fitowar rana a jikina, wanda ya tilasta min fahimtar gari ne ya waye. A wajen da nake na yi taimama don bauta wa Ubangijin da ke kare ni. Allah sarki ni Humaira, ina da tabbacin a yau da zan samu gatan ziyartar likita, na san sai likita ya yi ƙaramin arziki da ni, don kuwa babu inda a jikina bai buƙatar tallafin likita, amma babu kowa a haka nake iya rayuwa har da iya gudun gujewa maƙiya, wanda ni kaina na rasa inda na sami wannan ƙarfin har na fito a wannan gidan. Wallahi Allah ban taɓa saka abinci a cikina ba sai ranar da muka je filin hukunci na yanke jiki na faɗi. To da na farka na san an bani wani abu mai kama da kunu na sha, amma bayan haka ruwa kaɗai na san nake iya sha, shi ma ba sosai ba. Yanzu wani yana can cikin asalin daula da jin daɗin rayuwa yana fama da jinya mai muni, amma ga Aishatul Humaira cikin hukuncin Ubangiji sai numfashi take fitarwa. Lallai tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake kare mahaukacin da ke cin abinci a cikin tsaunin bola daga kamuwa da cuta da kuma ragowar nau'ikan cututtuka. Amma wani yana can cikin gata da asalin kulawa, amma tuni typhoid ta tagargaza shi. Lokacin dawowar mu suna sauka a jirgi. Wani yana shaƙar iska ya faɗi a wajen. Wai ya samu alaji, wanda har muka bar wajen likitocin da suka mai rumfa ba su iya bashi ikon tashi ba. Amma wani mahaukacin da yake hauka tun ƙuruciya har tsufa sai ya gama haukarsa da badalarsa a kan bola ba tare da ya shaƙi gurɓatacciyar iska ba. Allah kenan mai yadda ya so a sanda ya so ya kuma ƙaddarar da abin da ya so akan wanda ya so. Nan na tayar da kabbarar sallah lalura irin wacce na saba ba tare da cikakken tsarki ko sutura ba. Don kuwa addinin Musulunci ɗan sauƙi ne, sai dai sauƙin shi bai sa an ɗauke mana sallah ba. Duk halin da muke ciki, ina ɗagowa da kaina raka'a ta ƙarshe na ji idona ya fara buɗewa daga yanar da ta yi min.
Katanga da ganin hasken duniya da Ubangiji ya lulluɓe mu da shi. Ganin abin nake kamar almara, har sai na ke tunanin ko shaiɗani ne ke son jefa kokwanto a ibadata. Ko da na idar da ibadata sai na ga ban daina gani ba. Nan take na fara bin jikina da inda nake zaune da kallo, nan kuwa na tabbatar da ganina ne da haske da gaske ya dawo. Nan take na faɗa a gaban Ubangiji. Kan na miƙe na hau tsalle, na faɗa a gaban Ubangiji na yi sujjada kan na miƙe na hau tsalle a wajen ina karanta kalmar alhamdulillah. Tsalle nake sosai ina murna na jin daɗi. Garin da na hanga wanda ke gefe na na rumfa ina tsalle ina murna ina juyi gami da sake gode wa Allah, yayin da har waƙa nake yi da faɗin kawu sai wata ran baka isa ka kashe ni ba, gashi baka iya haramtawa Humaira kallon haske ba. Kawu sai wata ran. Sai na shirya kawu zan dawo. Kawu zan dawo, ka jira albarku. Haka na yi ta tsalle abina tamkar yarinyar da bata gaza shekara 10 ba ina tsalle. Kai ka ce ban taɓa cin karo da wani abu mai suna ƙunci ba. Cike da murna na doshi garin, ina tafe ina juyi tamkar babu abin da ke damuna. A gab da shiga garin na ji an riƙo ni cike da jin daɗi murna na juyo. Ganin wata tsohuwa ce wacce aƙalla za ta yi shekara 50 ya sa ni saurin mai da hankali na zuwa gare ta. Cikin hanzari na fara ƙoƙarin karɓar itacen da ke kanta. Don kuwa ko ba a faɗa ba, na san a gajiye take. Cike da kulawa ta dube ni ta ce, ke kuwa baiwa Allah garin ya kina wannan garin? Amma annurin farin ciki ya kasa kaucewa fuskarki. Me aka yi miki haka da daɗi da har kina wannan garin dariya za ta samu gurbi a fuskarki? Murmushi na yi a sanda tuni na maida itacen kaina. Ganin haka ya sa ta sake faɗin, ko dai ke ɗin baƙuwa ce? Gyaɗa mata kai na yi fuska kwance da murmushi cike da kulawa na ce, daga garin Kano nake. Kai da ta jinjina ta ce, ko da na ji, amma duk garin duniya ki rasa wajen zuwa sai nan? Shin ba kya son tsira da rayuwarki ne? Kin san a ina kike kuwa? Ta yi maganar hankalinta duka a kaina, cike da kulawa na ce, ni mazauniyar Kano ce tare da ahalina, kuma a tunanina nan ɗin ina garin Katsina ne, duk da ban san ina na nufa ba. Na san dai na shigo garin nan ne a hanyata ta son gina rayuwata, amma ban san dalilin ki na yin waɗannan maganganun ba. Hannuna ta riƙo kan ta ce, a cikin furucinki na fahimci biki san garin da kika shigo ba. Abin da ya sa kuma nake son ankarar da ke shine ina so ne na ga kin fita lafiya a garin nan kamar yadda kika shigo lafiya. Don garin nan a hannun 'yan ta'adda yake, ko ina na garin nan su ne sun bi sun kanainaye ko ina. Gashi kuma kamar yadda ba su yarda mun bar garin ba, haka kuma ba za su yarda wani ya shigo ba. Don haka nake miki wasiya da ki yi saurin sanin inda dare ya yi miki. Cike da kulawa nake kallon ta, gami da sauraron ta don na kasa yarda da abin da ta faɗa min. Ganin hakan ya sa ta ɗorawa da, ba mu isa da kanmu ba, ba mu isa da 'ya'yanmu, ƙannenmu da kuma yayyinmu ba. Ko ina na garin nan nasu ne, kama daga waje har cikin gidajenmu. Ta kai ta kawo wata rana a cikin ɗakunan baccinmu suke kwana yayin da za su kore mu waje. Kin gan ni nan? Ta faɗi tana dukan ƙirjinta kan ta ƙara da faɗin, a gabana suka kashe min miji, ni da kaina nake tura yarana wajensu. Akwai sanda har a kan idona suke neman su, amma haka bai hana bayan sun gama cin mamorar ba su kashe min su. Mata mai miji mai amsa uwar yara 5, yau gashi babu mijin babu yara kuma duk su suka raba ni da. Kasa ƙarasawa ta yi don yacce kuka ya yi mugun cin ƙarfinta. Gaba ɗaya jikina sanyi ya yi don kuwa na kasa fahimtar adadin ƙalubalen da ke lulluɓe a rayuwar wasu. Lallai na yarda da cewa Allah duk yacce Allah ya bar bawa to ya cancanta da ya gode mishi, domin a duk matakin da Allah ya bar mutum ko To in daɗi ne ka sa a ranka. Akwai wanda tun da ya zo duniya bai san wani abu wai suna jin daɗi ba. Idan kuma ƙunci ne, to a wannan rayuwar akwai wanda bai taɓa farin ciki mai suna farin ciki ba. Jiki babu laka na ce mata, ki yi haƙuri, a dukkan tsanani akwai sauƙi da izinin Ubangiji. Ni ma nan gwara ke nake gani, kin san kalar ƙaddarar da ta raba ki da iyalanki, ni kuma ban sani ba. Nawa lokaci guda iyayena biyu da ƙannena biyu na rasa su, wanda silar hakan ya jefa rayuwata cikin asalin garari, irin gararin da har gidan yari sai da na shiga. Na daɗe ina yawo a titi tun bani da gidan kwana ma na zama cikakkiyar marar gata da asali ba tun bani da kowa. Na zama cikakkiyar abar tausayi ba don komai ba sai don rashin da na yi. Zuciyata ta yi bugu gami da jin zafin rashin su har ta gaji. Tsananin rashin gata ne ya jefo da ni garinku a matsayin mafaka, don kuwa a dab da garin nan wani abin alkhairi ya riske ni wanda ya ja min shigar farin ciki. Duk da zafi da ƙunci da kuke ciki a garin, amma saboda rashin madafa gami da rayuwata, sai na ji zamana a nan ya fi zama a gidan da na fito. Ni kam da za ki ba ni dama iya da tabbas babu abin da zai hana ni zama a tare da ke. Hawayen da ke zuba a idonta ta share kan ta ce, da dai za ki yi gaba da zai fi, don ina tsoron bayin Allah nan su san da zuwanki su zo su cutar da mu. Mu je in baki abinci ki ci da ruwa ki yi wanka, sai na ɗora ki a hanyar da za ki saurin barin garin inda rabo. Kamar yadda ta faɗa haka ta yi a gare ni, zaunar da ni ta yi ta haɗa wuta ta dafa min ruwan wanka. Ɗumamen da ta ci wanda ya yi ragowa ta ƙara ɗumamo min ta haɗa min da kunu mai zafi. Ai ko zo ku ga yadda Humaira ta rikice a kan ɗumamen tuwo. Zafin tuwon nake kai shi bakina ba tare da jin zafin hakan ba. Bayan na gama na kora da ruwan koko, ba ƙaramin daɗi na ji ba, don wani irin yanayi nake ji a jikina mai tattare da tarin aminci. Iya ta ciyar da ni abincin da na manta rabon da na ga irin shi balle har na ci. Yadda ta ciyar da ni, ya Ubangiji ka ciyar da ita abinci gidan aljanna. Murmushi ta yi min bayan na gama yadda nake haɗa gumi ya sa ta ɗauko mafici ta zauna kusa da ni tana min fifita cike da nutsuwa ta ce, ko zan iya sanin sunanki? Murmushi na yi kan na ce, sunana Aishatul Humaira, amma iyayena suna kirana da Albarku. Ita ma cike da murna ta ce min shine sunan yarinyata ta tsakiya. Ina matuƙar ƙaunarta don ban taɓa ganin yarinya mai ladabi da biyayya game da tausayin iyaye ba irin ta. Lallai Indo ta mutuniyar kirki ce. Amma a haka waɗannan mugayen suka lalata min ita a kan idona. A ƙarshe suka yi mata yankan rago. Da hannuna na binne Indota. Don kuwa hannuwana suka yi jana'izarta, don a cikinsu wani babban su ne yake santa. Ya ce ta amince ta aure shi ta ƙi, shi ne fa ya sa aka zo har gida aka ɗauke ta. Ban ƙara ganin ta ba sai daren da za ta mutu. Bayan ta dawo min a yanayin da duk uwa idan ta ga ‘yarta a ciki ba za ta ƙara samun sukuni ba, kuma za ta daina zubar da hawaye har ƙarshen rayuwarta ba. Wai kuma hakan bai ishe su ba, a daren ranar suka zo suka kashe min ita a sanda suke da'awar wai ba ƙaramar wahala ta ba ogansu ba. Duk daɗewar da aka yi da shi ba ta saki jikinta da shi ba, a ƙarshe kuma ta gudu. Shi ya sa wai yankan rago shi ne hukunci. Daga ni har ita kuka muka fashe da shi don na kasa yadda a cikin ƙasar da nake ciki wacce take sunan ƙasata ake aikata irin wannan ta'asar. Wai daman irin haka tana faruwa, ashe ƙalubalen duniya yawa gare shi, kowa kuma da irin nashi. Yau za a kashe ɗiya a gaban babarta.
Waɗannan kuma suka yi haka a ce sun ci bulus. Anya a wannan ƙasar za a sami aminci kuwa? Tsinkayar muryarta na yi tana cewa, na san abin zai matuƙar baki mamaki, domin kuwa na san ku a yankunan ku ba a irin wannan ta'asar ko? Hawayen da ke bin fuskata na share, ba a yi, kuma ko da ma ana yi bana cikin jerin waɗanda za su san ana yi, domin na sami dukkan gata, kama daga ilimi, kulawa da cikakkiyar tarbiyya. Haƙiƙa rayuwar wannan zamanin cike take da ƙalubale, ni ma ban tsallake ba. Duk yadda ya ganni a yanzu na san ba zai iya faɗin duk abin da ya zo bakin shi a kaina, yayin da ta cikin zuciyata ni kaɗai na san abin da yake ƙunshe cikin zuciyata da silar fitowata da barin gida da barin gari da yankinmu. Kai tsaye za a iya kiran tawa ƙaddarar da silar maraici. To amma ni ina kiran tawa ƙaddarar daga Allah ne. Jiki a sanyaye. Ta masu sauraron mu.